Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne yau zan nuna maka yadda ake canja salon rubutu a WhatsApp. Saboda wani lokacin kana amfani da WhatsApp amma na ga wani abin yana baka sha'awa, zaka ga wasu suna yi amma kai baka iya ba. Irin sai ka ga rubutu a lankwashe, ka ga rubutu yayi kauri, rubutu yayi kaza, yayi waye, kala kalan dai salo irin dai na rubutu da zaka ga rubutu ya dan kwanta yayi dai wasu dai abubuwa dai daban-daban da zaka gani ana yi wajen tura wa mutum sako a rubutu, ko kaga an yi wanda line rubutu an sa layi, an dai yi salo daban-daban. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa da za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku yadda zaka canja salon rubutu a WhatsApp. Zan nuna muku hanyoyi guda uku na canja salon rubutu. Na ɗaya, za mu sa rubutu yayi kauri. Na biyu kuma za mu sa rubutu irin ya lankwashe ya zama italics. Sannan na uku kuma za mu saka rubutu yayi wani style wanda zaka ga kamar yayi cancel. To abu na farko, yanzu bari mu fara da na farko. Idan kana so ka yi na farko, akwai wannan star ɗin. Yanzu kamar ga mana a nan gurin akwai guri wannan star ɗin, muna so rubutu yayi kauri. Wannan star ga ta nan na rubuta, sai ka rubuta abin da za ka rubuta. Misali sai in ce idan ka saka star ɗin a farko, sai ka ce sunana misali Mahadi Tech. Misali kuna chatting da mutum, ya kake? Kaga ka sai ka ƙara star ɗin a gaba. Kana ƙara za ka ga rubutu yayi kauri. Kun ga na saka star biyu, sai ka tura mutum. Kun ga rubutu yayi kauri. Abu na farko kenan. Yanzu idan ina so rubutu ya zama ya lankwashe, shi kuma sai ka yi amfani da underscore, wannan digon line nan na ƙasa, sai ka zo sai ka wannan abin nan na ƙasa guda ɗaya, sai ka rubuta sunana. Misali duk yanda kuke chatting da mutum, misali sunana Mahadi Tech. To a ƙarshen rubutun sai ka ƙara saka irin abin guda ɗaya. Kana sawa za ku ga yanda zai, kun ga rubutu gashi ya lankwashe. Kun ga gashi na tura shi, kun ga ya lankwashe. Sannan abu na uku, idan muna so ɗayan shi kuma wannan abin ne, bari ku gan shi, gashi nan wannan, kun gan shi haka. Ban san sunansa ba da Turanci ba, ban san sunansa da gaskiya da Hausa ba kuma. Kawai sai ka zo a haka sai ka rubuta misali, sai ka ce salam, misali kuma subscribing channel ɗita, na gode. Sai ka ƙara sa shi a ƙarshen rubutu. To kun ga rubutun ya yi wani style daban. To wayannan su ne salo guda uku da na saka muku wanda za ka yi na canja rubutu a WhatsApp. Kuma ina fatan za ku ji daɗin wannan abin da na koyar da ku. Ko da kana chatting da mutum, kawai abin da nake so ku gane, kun ga na farko kamar yadda na faɗa kan cewa wannan star ɗin nan, duk abin da ka saka a farko, misali star ɗin nan, a ƙarshe sai ka ƙara saka ta a ƙarshe. Yanzu bari in ƙara saka misali Mahadi, sai ka ƙara saka star ɗin. In baka saka star ɗin a ƙarshe ba, tauraro kenan, zaka ga ba zai yi abin da kake so ba. Bari ku gani in ƙara sa star ɗin. Kun ga na saka, kun ga rubutu gashi yayi kauri. Kun ga gashi na tura wa mutum. Na biyu kuma kamar yadda na nuna muku, na ce underscore ɗin nan haka, misali in ƙara sa Mahadi, bari za ku ga yadda zai lankwashe. Ina ƙara saka underscore ɗin na ƙarshe, kar ka manta ka saka na ƙarshen. Kun ga gashi na saka, ina sa, kun ga yadda rubutu na ya karkace. Kun ga gashi ya karkace. To na uku kuma mai irin underline ɗin nan wanda zai kamar cancel ɗin nan, sai ka saka wannan abin gashi nan haka. Bari sa shi, kun gan shi haka. Sai ka rubuta misali Mahadi Tech, misali na gode. Na gwada ne so biyu saboda kar ka manta ka ƙara sa shi. Duk wanda ka sa a farkon rubutu, a ƙarshe sai ka saka abin a ƙarshe. Kun ga gashi ya canja ma salon rubutu.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guran da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.